Shi yayana Ɗan Masanin Gusau da kuma former head of service Mustapha Isa da shi kanshi mai martaba. Kamar yadda muka sani, yau a Zamfara muna da matsaloli daban-daban. Na farko shine maganar tsaro, wanda da ikon Allah muna kai kuma na bakin ƙoƙarinmu, kuma muna ƙara bara addu'a ga al'umma Allah ya kama ƙarshen wannan fitina. Abin da aka sani, idan ba tsaro a jihar mu, kusan ba abin da za mu iya yi. To, babban abin da ke damun mu, na ji an faɗe shi yau, wanda ke shi ne na biyu cikin ƙudurin da na sa a gaba da ikon Allah, shine maganar ilimi. Yau idan aka duba duk faɗin Najeriya, idan ana maganar ilimi, yau Zamfara mu ne na ƙarshe. Wannan gaskiya ne, za a iya zuwa a je a duba, akwai tarihi daban-daban, akwai rubuce-rubuce daban wanda sun tafi da haka. Abin wanda yake dole sai mun tashi tsaye mun ilmantar da al'ummanmu. Yau abin wanda muka sani, idan babu ilimi kusan babu abin da za a yi. Duk abin da za ka so ka zama, ko dakta ko injiniya, duk wani abin ci gaba, idan babu ilimin nan babu abin da za. Ina farin ciki da tabbatar ma wannan kwamiti da kuma martaba akan cewa jiya kafin na tashi daga ofis, da ni da kwamitin ɗina da masu bani shawara, muna ofis har wajen kusan 12. Abinda kuma muka tattauna shine ta yaya za mu tattaro da ilimi, mu inganta ilimi a Zamfara. Alhamdulillah, da ikon Allah, saboda Allah san kudurinmu, tafiyar da na yi Abuja wancan sati, na je wata ma'aikata wadda sukan ba da tallahi kan maganar ilimi, kuma na tabbatar da mai martaba cewa mun samu wannan kuɗi wanda za mu yi amfani da su don inganta ilimi a wannan jiha tamu. Na farko jiya abin da muka yi shine mun duba cewa ta yaya za mu fa abin da aka sani kuma yana da tushe. Ina ne yake da matsala babba shine daga primary school. Don idan ba a samu tushe ba, to duk kusan abin da za a yi ba zai yi ba. Saboda haka mun da kwamitin ɗin, kuma mun duba a kan cewa kuma za mu ɗan yi son kai wasu, mun ɗauki kusan makarantu zuwa 16, wanda nan ba da daɗewa ba, kafin ƙarshen watan nan, da ikon Allah za a ga ayyukan da za mu fara a wannan makarantu. Kamar yadda ce, primary shine foundation. Don yanzu ɗan primary idan ya je makaranta ya dawo, aka ba shi aikin da zai yi gobe, kai mahaifinsa in ka gaya mace ga yadda za zai jamka, a ba abin da teacher ya ce mashi kenan. Saboda haka za mu fara daga primary. Idan mun gama da primary, mun tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata, sannan za mu zo junior secondary school. Sun yi, alhamdulillahi, wannan kuɗi suna nan. Kuma kamar yadda ni musu alƙawari wanda suka tallafa na cewa wallahi kuɗin nan ba za su je ko ina ba sai wajen ilimi. Saboda haka ina tabbatar da yayana Ɗan Masani da chairman na wannan forum, Alhaji Mujtafa, wannan abu ne wanda yake mun riga mun nisa a kai. Kuma na ji daɗi, na farin ciki da cewa akwai mutane masu kishin al'umma irin ku wanda za su taimaka mana ta wajen wannan ƙuduri da muke da shi na inganta ilimi a wannan jiha tamu da ikon Allah. Ɗan Masani ya sani tun ba yau ba, akwai lokacin da muka kafa wani foundation ana ce mashi Zamfara Educational Support Program. A lokacin nan na san irin gudunmuwa da irin suka bayar na ba da scholarship ga 'yan jihar Zamfara a jami'o'i daban-daban. Wani lokaci mukan biya musu kuɗin makaranta baki ɗaya da kuma kuɗin accommodation ɗinsu. Wanda lokacin nan na san mun yi abubuwa da yawa, sai dai kawai Allah saka mu da alheri baki ɗaya. Saboda haka ina tabbatar da mai martaba, ilimi a wannan lokaci a wannan jiha tamu, insha Allahu za mu inganta shi kamar yadda sauran ƙasa a jihohi a Najeriya suka ba shi muhimmanci. Da wannan ina godiya da wannan karamci da aka yi mana. Allah ya saka da alheri. Muna godiya ƙwarai, mai martaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.